الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على حبيب الأعظم مصطفى الأكرم محمد رسول الله إله العالمين. وصلى وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد، محمد الذي أجمع الله فيه الخير كلها، أمين مامون من آمن به الله في كل الأمر، وشأنه عند الله وأمره عند الله الأعظم، كريم الذي لا يخجل في الدنيا والآخرة، وهو نبي الذي لا يخزيه الرب في الدنيا والآخرة. ونسأل الله الصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد عدد ما في علمه صلاة دائمة بدوام ملكه. ونسأل الله الصلاة والسلام على سر الأسرار منتهى المقال لكل قائد محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله العالمين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وأبقنا يا إلهنا وثبت قدامنا في اتباع سنة حبيبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, har gaban abada mai hankali baya daina isar da godiyarsa ga Ubangiji saboda irin baiwar da imana, ba don mun kai ba, ba don mun isa ba, ba don mu a koman komai ba. Ubangiji na halittar kowa yadda iga dama, ya halicci wani mutum, wani kuma dabba, ya yi wani mai hankali, wani wawa, ya wani taɓaɓɓe, wani kuma mai arziki. Baiwar da Allah ike bawa kowa yadda iga dama ike bashi. Mu kuma Allah sai imana abin da ba kowa ike bawa ba, sai zaɓaɓɓun bayi, shine sai mu ‘yan adam. A ‘yan adam ɗin bai sa ma arna ba, yau masu addini. A addinin kuma bai ban mu a addinin da baya so ba, sai ɗora mu a addinin da ifi kowane addini tsada da martaba, huwa dinul Islami, shine addinin Musulunci. A duk da haka Allah bai ban mu kara zuba ba, sai mana ado da ƙaunar manzon Allah. Ita ƙaunar Rasulullahi mamaye komai take, duk abin da Allah ya baka kuma duk abin da kake gadara da shi bai ta kai a ce an yadje maka zama da annabi ba. Ba kuma mai zama da manzon Allah sai masoyinsa. Babu yadda za a yi wani i zauna da annabi ba da soyayya ba. In ka dubi ƙwaryar soyayya tana kai mutum inda wani soyayyar ba ta kai shi. Ka dubi Sayyidina Abubakar Siddiq. In ana faɗar mayaƙa ba a sa shi. In ana faɗar nasaba ta annabi ba a sa shi. Duk abin da za a yi sai ka ji shi an ajiye shi gefe. Amma da an zaburo soyayya sai ka ji shi sarki ne a sarakan kuma na gaba. Wannan soyayyar ta ja masa abin da wani ma bai kai ba. Inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi cewa kowane ruhi na ɗan adam lokacin da ainihin halittar za ta shiga cikin cikin uwa, sai an ɗebo ƙasar gurin da za a halarci ƙasar jikin da shi, sai a haɗa da wannan manin a sa shi a mahaifa. Idan an sa shi, lokacin da aka haifi mutum ya gama rayuwarsa, a duk inda ike, in a can cikin Chadi ike, a ɗebo shi da ƙasar China, to sai ya je China zai mutu. A wannan gurin ƙasar nan za a ɗauke shi a binne shi a gurin. Kaga kenan gangan jikin ɗahiri sallallahu alaihi wasallama daga dausayin aljanna aka ɗauko ta, sai aka yi jikin manzon Allah da ita. Dan haka yake cewa ma baina kabari wa minbari rawdun min riyadil jannati. Tsakanin kabari na da mimbarin nan dausayi ne na gidan aljanna. Ko da mutum yana da inkari a ransa, miƙa shi ka tsaye da shi a Babu Salam. Yana tsayawa a Babu Salam zai ce wallahi gaske nan dausayin aljanna ne. Ba ka ganin mai turare a Madina a nan ƙofar shiga wajen annabi yana tsaye. Ba ka ganin turaren wuta an kunna. Ba ka ga ana fesa turare.
Ba ga masu mofin share guri sun hada da turare ba, amma kamshi da yake fitowa daga iskar gurin, kamshin mai sanyi-sanyi, wani mai ɗan zafi-zafi, wani mai citta-citta, wani mai yanayin lemon tsami, wani mai yanayin iska-iska, wani ko mai dum a jika. Duk rikicinka, duk jazabarka, duk fuskarka, ko kai ne iya sajida kan fuskar jazaba, wallahi kana zuwa gaban annabi sai ka ji kanu. Kana zuwa duk fikikita sai ta yi kur. Me yasa? Wan ka je wajen dausayin manzon Allah. To ka tuna da wannan ƙasar da aka halicci jikin Sayyidul Anami, ita aka ɗauko aka halicci jikin Sayyidina Abubakar Siddiq. Tunda a guri ɗaya suke a kwance, har Sayyidina Umar Faruku. Me ya kai Sayyidina Abubakar wannan darajar? Abinda ya kai shi soyayya. Har Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake tashin Ka'ab, Hassan bin Ka'ab, yake ce masa, ya Hassan, me ka faɗa akan Sayyidina Abubakar Siddiqu? Yace kamar ya Rasulullah, ma ya ce ya Hassanu, waƙe min, waƙe min Sayyidina Abubakar, hankali na in ji daɗi. Sai da imam baitika manzon Allah yayi dariya, yace wancan baitin zaka maimaita, kace iz arahu sani asnaini izuhuma wa huwa sani asnaini fil gari huwa wa habibuna Muhammad. Yace wannan baitin shi nake so in ji ka kuma gaya mu. Shi ne na biyu na yayin da ba kowa, kowa ya tsoro shi ne a tsaye, kowa ya kasa shi ne da akwai. Kuma Allah ya kyala abotata da kowa, ya tabbatar da ni ta tawa da Sayyidina Abubakar Siddiq. Me ya kai Sayyidina Abubakar wannan? Shine soyayya. Ita soyayyar nan sai ta kai ka darajar da ba a san, baka santa ba. Shi sa Ubangiji yake mana lissafi, kowa zan tume shi yawmul kiyama, sai ce banda Muhammadin Rasulullah. Ba zan iya kunyata shi ba, da shi da wanda suka zo da soyayya ta sa. A kiyama ba zan tuhumi masoyin Muhammadin Rasulullahi ba. Waccan ayar kita yawma la yukhzillahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Wanda duk izo da annabi, rana ce da ba za a kunyata annabi ba, da wanda suke tare da shi za ga haske ina ta walwal gabansu da hagunsu da damansu, yana ba da alamar wa'annan sun shallake tambaya. Mai yasa? Sun zo bi nabiyin lazi la yukhzi, sun zo da annabin da ba a kunyanta shi, annabiyin lazi la yukhjal, annabin da ba zai kunyata ba, wa nabiyyun lazi qad tamma Allahu lahu ma'anan wa sura, annabin da Allah ya cika shi ciki da waje, a duk inda ijuya shi ake kira mai gata. Allah ya bashi ƙaunar da ba ta jirewa. To wanda yake so ya samu zama da annabi, ba samun zama ake da annabi da fiƙiƙita ba, da tsantsar ƙauna ta biyayya. Ba ina son annabi a baki ba ita ce ƙauna ba, me kai dan annabi, wa ka kira ga annabi, ya kai da sunnar annabi, ya ka ɗora gwadaban annabi, me ka faɗa ga annabi, wani miƙa wuya kai wa annabi, ya ka riƙe annabi, ya ka ba annabi, ya ka faɗa annabi. Ka ringa bin abin da annabi yake so kana karyawa kana kiran ka masoyi, ko ka ringa zuwa kana ciccige ciyayin da annabi ya dasa ka ce kai masoyi ne? Ai ba haka ba ne. Soyayya ta kai wanda ta kai matsayin da sai da bakin sa ya kasa godiya wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake tun a duniya ce wannan dan aljanna ne. Ya sani kuma kamar sai na Abu Usman bin Affan da ya kawo dinari 1000 lokacin za ta tafi yaƙin Tabuka, ana hada kowa yana kawo gudun motsa ga Rasulullah, ya zuba dinari 1000 akan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ina juya ta yana, ya Usmanu, wa ma darraka ma fa'alta ba'da hadha abada. Abinda ka aikata bayan yau, daga yau ɗin nan har gaban abada ba zai cutar da kai ba. Ka ci bilis a addini, komai za ka yi babu komai in kai ma an gafarta maka. Saboda me? Ka nuna tsantsar ƙauna ga Muhammadu Rasulullah. Wa'anda duk suka fito da tsantsar ƙauna suka nuna ta ga Rasulullahi, ba a jinkiri a duniyar ake cewa 'yan aljanna ne. Ai kowa ya san yaƙin Uhudu, musulmai an sha imtihani, an sha jarrabawa, har sai da ikai kwalkwali na makami ya makale a goshin manzon Allah na. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana tsuguna a gurin, Maliku ɗan Sinanin ya zo gaban manzon Allah. Da ya Rasulullahi, barin wannan dafinsa zai iya cutarwa. Yace a'a, ya ce a'a ya Rasulullah. Ya haƙuri, sai ya sa bakinsa yana kama wannan kwalkwalin yana ƙoƙarin ya cire, sai wannan babban haƙorin nan na gaba ifizge ya fita. Sai kuma sa ba sai da wannan haƙoran biyu gaba ɗaya suka fita, na ƙasa ya fita, sai kama shi da fiƙa ice. Maimakon shi a ce masa sannu, shi kuma yana rarrashin annabi na yi haƙuri, yi haƙuri, da sannu sannu zan cire shi. Sai ake talatan da dafi a jikin kibiya, sai ya sa baki sai yana tsotse dafin. Annabi yana to farkar ta cutar da kai, cakan kamar ni in tsotso abu daga jikin annabi in tofar, sai ya haɗiye shi a jikinsa. Ina tsotsa ina to ina haɗiyewa har ya gama. Ma'aike ce baka tofar ba? Ya ce in Rasulullah. Kullum kwaɗayi muke mu ji wani abu naka ya shiga cikin. Shi da annabi ke cewa wa man yasurruhu an yanzura ila ahlil jannati ala al-ard falyanzuru ila Malik bin Sinan. Wanda zai farantu ya ji daɗi ya ga ɗan aljanna ina tafiya a ban ƙasa a duniya, to ya zo ya ga gashi shine Malik bin Sinan. Me yasa ce faqad bala adam habibihi Muhammad, ya haɗi jinin masoyinsa sai na Muhammad. Ina wannan soyayyar mu za mu batta? Ina za mu batta? Ya za mu yi shiru bayan mun san gobe ne kabari? Kai jibi ba shi kuma man mata faqad qamat qiyamatu, wanda duk ya mutu kiyamarsa ta tsaya. Da kafin ka cika ka sani dan wuta ne kai ko dan aljanna, ba wani tsawon bayani, kafin ka cika kake sani. Haka aka yi da Abdullahi bin Zubair, an yi wa ma'aiki ƙaho, sai ɗau jinin ya ce da Abdullahi dan Zubair zubar da wannan jinin. Sai ɗau jinin sai zaga da shi bayan bishiya, ba zubarwa yi ba, sai tsuguna ya shanye jinin. Da ya tsuguna sai ya shanye shi. Da ya zuba ya dawo sai ma'aiki ce yake ce masa aina akhafaitahu, ina ka ɓoye wannan jinin? Sai ke tafa kada akhafaitahu inda ma la yaqliu alaihi ahad, na ɓoye shi inda ba wani ɗaya da zai tsinkayi da cewa ga inda na ɓoye shi. Sai ya dube shi yace na san shanye shi kai. Yace haka yake ya rasu shanye shi ne. Sai ke cewa shikenan wajabat alaika, aljanna ta tabbata gare ka. Bai ya kai ka sha tsananin soyayya ta ga annabi ce, ba zan iya ɗaukar jinin ma'anzan Allah sallallahu alaihi in zubar da shi a wani wuri ba. Ka shanye shi? Ce na shanye shi. To duk tun daga sannan in Abdullahi bin Zubair ya tsaya ina magana sai ka dinga jin kamshi a bakinsa ina fita har ya koma ga Allah. In yana magana sai gurin kaf ya game da kamshi saboda ya sha jinin Muhammadin Rasulullah. Na biyun su kuma inda ka san mayan ƙarfi, duk abin da aka faɗa na ilimi sai ya riƙe kam, wanda a da kuma in ya ji ilimi mantawa yake, amma daga nan sai wannan kuma ya afku, sai ji yake. Ina kake tuna irin wannan soyayya? Ina kake tuna irin wannan soyayya? Ina kake tuna irin wannan soyayya? Ina za ka tuna ta? Ɗaya daga cikin ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, an ana zaune a guri da ake fama da ɗari da duhu. Ma'aike ke cewa wa man ya harsuna an hadha alwan, waye zai kare mu daga wannan abu? Shi ya miƙe ce ya Rasulullah, me ya sakamakon sa? Ma'aiki yayi dariya, sai shi ma yayi dariya, yace i zan gaya ma duk da dai kana barkwanci. Yace sakamakon sa aljanna ce. Sai ce walam yuqtal, ko da ba a kashe shi a gadin da zai ba. Yace walau yuqtal, walau lam yuqtal, ko da ba a kashe shi ba. Shi ne zan gado shi. Bismillah. Ya tsaya a gurin da gari ya waye ya zo gaban manzon Allah. Yaya? Yace ai komai lafiya, ga dai sanyi yayi sanyi har ya zama sahabbai ba sa so su bar annabi, amma in sun bar annabi za su sami inda za su lulluba, amma gurin da suke in sun zauna da manzon Allah babu inda za su lulluba. Sun gwammace sanyin ya kashe su suna tare da annabi kan su bar annabi su rayu. Sai kasance zira kafafuwan suke yi a ƙasa, sai su ringa turza yashin, in ya buɗe sai su shiga su lulluɓa yashi, sai su badi yashi a kansu su binne kansu, iyakan suke lullubewa da gwado.
Saboda ƙaunar annabi. Shi wannan kuma yana tsaye yana gadi, kada wani ya zo da doki bi ta kansu bai sani ba, ko kuma mai tafiya izo ya bi, ko wani abu ya faru. Haka shi ya kwana a cikin wannan ɗarin. Da ya zo da manzon Allah, annabi ya yi dariya ce ka kwana ko ki waje ba tare ka aljanna ko ta waje ba gare ka. Ka nuna ƙauna sakamakon wanda ya kaunace ni da aljanna. Shine mai ishirina yake faɗin jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatun fada an qawla kuffarin asabar wa jannatun fama huwa illa min jahannama jannatun aghasa bihi Allahu alwara fa huwa mudnatun turawwi sada aw zillatun tatafayyu. Jaza'u mudi'ihi harirun, sakamakon wanda ibi manzan Allah da ƙauna a bashi hurul aini wa jannatun, a bashi gidan aljanna. Yake cewa kai ka kyara faɗin wa nake ta Asabar wa jannatun, wai ina da taɓin hankali. Sam ba mai hankali a duniya in ga annabi. In an ce ga annabi kowa mahaukaci, annabi ne kadai mai hankali. Me yasa? A to da mai hankali ya saba Allah? Shi mai hankalin ya saba Allah ne? Ai mara hankali ke saban Allah, ko ba haka ba ne? To waye bai taba sabo ba? Dan Abdullahi ne. Waye kuma yake sabo? Mu ne. Da haka ɗan gashi mu mahaukata ne, shi kadai ne mai hankali. Fa ma huwa illa min jahannama junnatun, annabi garkuwa ne ga barin shiga wuta. In ba annabi ka riƙe ba, in ka daga ta kowaye wallahi sai ka shiga. Wallahi ai rantsewa ce, wallahi sai ka shiga. Shi kadai zaka faɗa ka samu lada, shi kadai zaka kira Allah ya amsa, shi kadai zaka riƙe Allah iso ka, shi kadai zaka bi kuma a yadda da kai, da shi kadai zaka koyi a dambara maka, shi kadai ne sakataren Allah, ba mai jin Allah a bakin kowa in ban da Muhammadu Rasulullah. Shi ne kadai tak da ya gana da Allah har ya ga Allah, ba dan da ga Allah. Shi kadai ne Allah yake wa salati, ba wanda yake yi wa. Da shi kadai Allah yake gafarta zunubi, bai gafarta don wani ba. Shi kadai Allah yi wa sutura, kowa zigidar Allah iban shi. Shi kadai ne a ƙofar Allah sai ya ma iso ka shiga. Kamar ya sai ya min iso ki shiga, in addinin ka ne shiga, in Allah ka ne je ka, in aljan ka ce ka shiga, in Qur'anin ka ne karanta, in hadisan ka ne tobiya, idan kuma ka isa ɗan tantiri ne kai, in duniyar ka ce ka tabbatu. Shi kwa da tasa ce tun kan ya zo ake yayinsa, ya zo kuma igonkwata duniya, ya ɗaga muna kuma shelarsa, yana can yana jiran mu zaka can ma gidansa ne, inda za ka san gidansa ne, kowa a ƙasa ike na waja fifi aka yi ana jiransa a kiyama, kowa ko jaka bai hawo ba, nawa buraka aka yi wa kwalliya take jiransa, kowa zigidir ko ɗan tofi bai sa ba, nawa kuwa da kwalliya zai tashi nau'in fari da kore. Allah ya ki kowa, so ma yake ya babbata kowa, amma nawa lallabarsa yake. Taho ya mai ni tambayi in baka duniyarka taka, yau ba kuma taka, mukullin aljanna a hannunka, ni Ubangiji naka, na ki kula waninka, yau sai dai kai, da kai nake yayi, da kai kuma nake burka. Na tara mutum, na tara aljan, na tara dabbobi, na tara mala'iku, ba don komai ba in nuna musu ganawa, in ku kuma halitta da naku ku nuna mani naku, yau ni Allah ganawa. Da ban yi magana mana, in ya ce ku nuna mana naku, mu ce gashi dan Abdullahi, shi ma yake dan Abdullahi, ai da shi kadai ake burga, shi kadai ne wanda ake sautu, shi kadai kuma ake siyowa, shi kadai ake siya, shi kadai ake tanadi, shi ne kasuwancin da ba a asara, ba a siyarsa a faɗi, kowa ita ya haƙƙin annabi, samun riba iki, da shi ake danna masoyi, da shi ake danna maki, da shi ake fin kowa. Duk wanda ka ya buki ya fi ka ne kaya ika da annabi. Idan fanko ne dawo kamar banza, kai ne a gaba. In yana da abun baka to ya baka a annabi, in duniya ya baka gobe za ta kare, ko kuma gobe zai maka gori. In annabi ya baka to ya ba gorin, alhamdulillah ne ka samu. Shi kadai Allah yake birge mu da ya ba mu annabi.
Ya gaya mana annabi, ya ba mu annabi, ya hore mana annabi, ya yadda mu so annabi, ya aminta mu bi annabi. Tun daga nan muka ce ko ba aljanna ka cancanta mu bauta maka. Ai ko uwarka ba za ta sake goya ka ba, dole ka yi mata biyayya. Ko annabi ba aljanna dole mu bi ka. Eh ba kai mana ba, sai dai za ka sake mana. Ina ne baka kai mu ba, sai dai za ka kare mana. Ina ne baka faɗe mu ba, sai dai za ka kuma faɗar mu. Da ya baka ɗora mana ba, sai dai za ka agaza mana. A'a, ko goyon ciki da uwa ta yi na wata 9 ya isa mu shekarar 9,000 muna risina mata. Ko da shirya da mu da manzon Allah yayi, ya kamata mu ta karɓa a kansa. Ko da ba mu addini da yi, ya kamata mu ki canja shi. Ko da gaya mana Allah da yi, ya kamata mu ki kishiya. Ko da Qur'ani da i kawo, ya kamata mu ki shiru mu ta faɗa sa ko ina. Ko da kawo hadisi, ya kamata mu ta zobarwa muna ta babu kamar sa. Ko da gyara mana mu'amala da yayi, ya hana mu fita ƴaƴan shegu, ya kawo mana aure, ya hana mu cin haramun, ya kawo mana hanyar khairan, ya hana mu cin riba, ya kawo mana hanyar arziki, ya hana mu fuske, ya kawo mana hanyar halali, ya hana mu ƙwace, ya hana mu binne ƴaƴa, ya hana mu tsaisai da jikoki da ƴaƴanmu, ya tabbatar da mu akan gwadabe na Allah da manzon Allah. Wallahi ko ba zai ƙara mana ba, iya wannan ya gama da mu. Ya gama da mu mana. Da kan an tambayar nan sai mu fusata a kiyama. Ce duk da kuna tara ku, nuna muku ganawa Muhammadun Rasulullah. Allah ce ina naku, za mu duko mu ma gana mu Muhammadun Rasulullah. Ga ba yake a tsakiya, ina ma da kalangu in kada masa birge Allah birge bayi ya Muhammadun Rasulullah. Allah ya ce kai mu mu ce kai, kai ka ce Allah kuma ka ce mu. Sannan mu tambaya a tsaya a ita ko ta ko. To da mu da Allah wa annabi ya fi so, sai mu tsaye. Sai mu tsaye. Wannan muke da shi, wanda yake da irin wannan baya da na sani. Wannan muke yayi da irin wannan ba za mu rara gefa ba. Mu riƙe annabi da kyau, mu tashi ai ta karatu, mu tarbiyyatar da yara ƙaunar annabi, ai ta Qur'ani, ai ta hadisi, ai ta fiqhu, mu riƙe junanmu da amana, kar mu cutar da juna, mu tsaya akan karantarwar da annabi ya mana. Dukkaninmu ƴan uwan juna ne, mu bar gabar aqida, ba riba, ba riba. Ba kadire, ba shazale, ba arushe, wanda ma baya ɗariƙar bai da Allah ba, baya salati ne, ba shi da Qur'ani ne, baya karanta hadisi ne, ba fiqhun mu ɗaya ba ne, ba Qur'anin mu ɗaya ba ne, ba Allah mu ɗaya ba ne, ba annabin mu ɗaya ba ne, ba aljannan mu ɗaya bace. To gaban me muke yi? Gaban me muke? Saboda ba ma ɗariƙa ɗaya, to riƙe matar kamar in riƙe ta ba me faɗan a ciki? Babu kowa ya riƙe matarsa bana. Amma dukkan mu mun zo gaban baban mu ɗan Abdullahi sai mu durƙusa. Kowa ya rasina. Wannan za a taba mu tashi yaki, amma ba shi ka taba ba, ba ruwan ba ka ɗariƙa ta ba na taka, amma uban mu ɗaya mu zo gaban baba mai sujada. Ban gaisuwa. Idan da mun samu wannan, mun yarda da wannan, da mun huta. Kuma shine ainin karantarwa ta gaske kenan. Wa atasimu bi hablillahi wala tafarraqu. Bi ruko da kera igiyar Allah, kar mu yadda da zagin junan mu, ba mu da wata alama. Kuma kowannen mu a kiyama aka tashe shi, aka ce ka zagi mai aqida kaza, me isa ka zagi al'ummar annabi? Me za ka ga wa Allah? Ko dan baya aqidar ka ba musulmi ba ne, ba al'ummar rasulullahi ba ne, don ka zage shi me za ka ga annabin sa annabi Muhammadu? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Shine gaskiya. Wanda abu ya masa yabi ina da hujjarsa Qur'anin da hadisa, wanda ko bai wata kila shi ma ina da hujjarsa. Abinda ake kafirta da shi ƙaryata annabi ne, ko yi wa Allah kishiya, ko ka ƙaryata dukkan mafarudatu diniya, sallah, azumi, zakka, haji, duka ƙaryata, ko ka ƙaryata faɗin Allah da manzon Allah. To ba waye ƙaryata wannan? Akwai wanda ya ƙaryata? To da ya kafirta zaka zage shi, kai kuma waye? Ka rufe dan kai, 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 dan kai ko dan malamin ka Allah zai ki bawansa ne? Saboda kai, kai dan kai dan malamin ka kana jin Allah zai ki bawansa? Ko kafiri ne fa Allah na san abinsa. Ka taba shi ga sakayyar Allah akan ka. To ina ga mumini musulmi wanda ya bi Allah da annabi dan baya ɗariƙa ka zage shi. Allah kuma dawo hankalinmu fa, kuma dawo hankalinmu fa. Kafiri ta wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilm. Qur'ani ne ko? Kada ku saki, kada ku zagi wanda suke bautar gumaka.
To ina mai hamsu salawati, mai karanta Qur'ani da sura, mai tahiya a ƙarshen sallah, mai assalamu alaikum, mai azahar, mai la'asar, mai magariba, mai isha'i. Ta wace hujja za ka zage shi? Me ya maka ma tukuna? Ya yi abin da Allah ya ce ya yi. To, nawa kuma kai so ya yi?
Shi ne ba.
Ina ma mu gyara, ina ma mu gyara, ina ma mu gyara. Wanda kuma suke ɗariƙa hanyar Allah da annabi ce. Istighfari ne, salatin annabi, hailala. Akwai wani abu bayan haka ne? Safi gurdin safe ne, yamma wazifa, zikirin juma'a, sai wani abu akwai wani bayan haka ne? To amma me ikai wa za su ce a shafa sallah? Ba a faɗa?
Ana faɗa.
A shafa sallah.
Ana faɗa.
Daga ran da kace a shafe ka kafirta.
Allahu akbar.
Wallahi gaskiya nake muku.
Hakika haka ne.
Idan na sani na ɓoye, Allah sai ya tuhume ni. Idan na sani na ɓoye, Allah zai tuhume ni.
Allah.
Dan Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Allah ne ya ce ai sallah, shi ne ya ce ai zakka, shi ne ya ce ai kaza. Wani ya zo ce ka bari, to Allah ne yayi ƙarya, wancan ne yayi gaskiya, ko kuwa ne? Babu shehu da ya ce a shafa sallah, ko wanda ake kan ga Maulana Shehu Ibrahim bai ce a shafa sallah ba. Yana sallah, mutumin kirki ne, bawan Allah, kudubi, fardi, me ya ba Muhammadu Rasulullah. Yana sallarsa, in za ka shafa sallah an kafirta dai kai kafircinka. A zo har da magana kai zina da kowa ma ba komai ba ne.
Gaskiya ne, suna
Ana faɗa aka raba kallahu. Ana faɗa. Na'am. Saboda Allah za ka yadda ai da kanwarka?
Ina.
A ba gaskiya ba ne? In abin alkhairi ne ai ƴaƴanmu za a ce a yi wa.
Wallahi haka ne.
To me yasa shi ya bar ƴarsa a gida izo ice ai zina da ƴar wani?
Allah.
Me yasa ya bar babarsa bai ɗauko ta tsohuwa ya kawo ce wani tsohon yayi da ita ba a gani?
Allah.
A da kujerar maka ka bashi zai ba ƴarka ne? Wa zai ba? To me yasa bai ka ƴarsa ba?
Allah.
Kuma annabi ya ce a'a, shi ya ce eh, Allah ya ce a'a, shi ya ce eh. Haba ya masoya Muhammadu Rasulullah. Kada a mai da mu gidadawa, ɗariƙa hanyar Allah da Muhammadu Rasulullah. Kar a cuɗanya mata wata ƙiyayya a ciki. Wallahi, tallahi, ni faɗan ɗariƙa ne. Ni ba Tijjani ne, kuma faidi ne.
Allah.
Ba ina faɗa ba ne don ƙin ɗariƙar, don ƙauna ce.
Allah.
Don ƙauna ce. Kuma kai ka auna ko ƴar kafiri ba za yi da kai zan da ƴarsa ba.
Tabbas haka ne.
Haka ne? To ya ƴar musulmi wanda yake da awar ba ɗariƙe ne za a ce to shiga ki je ki hidima. Me bambancin rayuwarmu da dabbobi kenan? Ko rago da yake son tinkiya ya magarin ragon sai ga karo. Kai ne dabba ba ka da kishi, bayan Allah ya rubuta aljanna innaki haramun ala dusturi, kin haramta ga wanda ba shi da kishi.
Allah.
Ko me yasa annabi ya hana mu? Wani zai tabbatar annabi muke bi ko wani? To mu Rasulullahi. Qur'ani ya ce wala taqrabu zina innahu kana fashitan wa sa'a sabila.
Allahu akbar.
To me yasa wani zai ce ayi bayan Allah ya ce kar ayi, kuma a fake da dariƙa, kuma ka bar shehunan nan ba wanda ya ce ayi? Bin da yake damuna shi wannan bayan Allah Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, duk fa ƙaryar nan shi ake kangawa. Shi ake kangawa kuma babu hujja. Babu shi hujja. Idan mutum zinarsa zai kai ya kanga, ije ya abasa tsakaninsa da Allah.
Allah.
In ya ga dama Allah iman gafara, in ya ga dama ya kai ba shi ita su. Lokacin sallah kuma ya taho. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ai ba a wasa da lokacin sallah. Ita tunda ma'aiki bai wasa da ita ba, duk wanda yi wasa sallah ai kafirta yi. Shi yasa ma yake da maka fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Azaba ta tabbata ga masu wasa da sallah. Ko? Azaba ta tabbata ga masu sallah wa'anne wanda suke wasa da sallah. Ko ai ayar ba shafe ta akai ba kuma tana nan. Sai da Allah ku yi haƙuri, mu riko da Allah da Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Haɗa kanmu mu so junanmu lillahi wa rasuluhu. Duniyar nan ƙarya ce, in baka mutu yanzu ba gobe za ka mutu. Lam ya mutu yawman fasa ya mutu gadan. Wanda bai mutu yau ba gobe zai mutu. Wanda ya kyauta alkhairi hali nafsihi zai gani.
Wanda ya aikata mummuna da sannu zai gani. An fa halicce mu ne dan a jarraba mu. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. An halicci mutuwa da rayuwa a jarraba mu wa ita ta aike shiga aljanna, wanda ya muna na shiga wuta. To kullun kokawa muke da shaidan, ya idukum wa yumannikum wa ma ya'idukum ash-shaytanu illa gurura. Kullun tanadin mu yake, burin mu yake, ba yadda zai yi da mu ne sai dai ya zo mana da rudi dan ya shigar da mu wuta. Dan haka mu yi taka tsantsan. Amma ji annabi ya ce uk, mu ce me kake nufi dan
Gaskiya ne.
To ai ta wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahuhu. Abinda annabi ya zo da shi lalle ku yi, abin da ya ce ku bari lalle ku bari. Shine muwafaka zartacciya da babu nadama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله يسعدك.
Gama lafiya.